To matsalar da muke fama da ita nan ita ce mu mutanenmu akwai rashin wayewa da rashin ilimi. Su kuma 'yan kudu su ma ba akwai jahilai ba, babu jahilai ba. Amma mutanen su suna tsayawa tsayin daka su gaya ma al'umma su ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Ta yadda in aka zo cin gajiyar kuɗin sai ga su suke morar abu. Yanzu ka duba an wari kuɗi, Sanata Ndume ya tashi a majalisa satin da ya wuce yana ta masiba da bala'i cewa an raba kuɗi naira biliyan 500 a Najeriya. Jihar Lagos ita kaɗai ta kwashi kusan kaso 75 na kuɗin nan.
Sauran 25, sauran kaso 25.
Shi aka raba ma duk ayyuhan nasu daga Central da Inyamurai da abin nan North East da North West duk ana muka kare.
A 25.
A 25.
Kai.
Jihar Lagos kaɗai ta kwashe wannan kuɗin.
Ta kashi 75.
Saboda kowa yana mu'amala ne da banki a can. Mu kuma mutanen mu ba su rasa banki ba.
Mhm.
Ko ɗan Opay ɗin ne a buɗe mana.
Mm.
A waya kamar sai a buɗe maka banki yanzu. Dole ne matasanmu wanda Allah ta'ala ya ba mu wayewa ta ilimi yanzu su tayi tsaye suna taimaka ma al'umma cewa ga mata a cikin gida suna sana'o'i duk a buɗe musu wani abun fi sabilillahi. Kai ko naira ɗari ɗari ne kaka dinga karɓa a wajen su kuɗin data. Ka buɗe musu account naira 100, ka buɗe musu registration naira 100, kai ma sana'a ce gare ka yanzu.
Mm. Mm.
Da su je kafe gwara tsaya kai ma ɗan wayar ka da kake ta hoto da ita.
Mm.
Kana ta turawa kana nuna mutane kana takarar kyau.
Mm.
To ka dinga buɗewa ya fi maka wannan wayar da 'yan samari suke ta siya ba ta ma'ana ɗin.
Mm.
Ina Allah sa dai mutane suna fahimtar bayanin nan.
Suna ana fahimta mana.
Wata abun ne yana damu mu ne.
Mm.
A nan za ka dawo da kuma maganar gwamnoninmu na Arewa su ji tsoron Allah, 'yan majalisun da za su sa yanzu su sa ma wasu wayewa da kishin talakawa.
Ai an riga an samu kwamishinoni da SSA.
Wai abin da nake son ce masu ba su shawara su wa'annan duk sun tafi, amma masu ba da shawara SA su samu waɗanda suke da jini a jika.
Yau.
Matasa a kowane gari akwai matashi ne san ciwon kansa. Gwamnoni su zaɓo su akan kowace ƙaramar hukuma, tunda wannan harkar shugaban ƙasa ce local government 774 kowa sai ta samu wannan abu. To a kowace local government gwamna ya zaɓo mutum ɗaya, kowa ya tsitse da kaga yankinsa da yake wakilta ya tilasta musu sun je sun buɗe asusun ajiya na banki, tare da kuma samun zakakuran mutane da su dinga kwarmato da bibiya cewa lallai wannan kuɗi da mai girma shugaban ƙasa ce za a raba, an raba su daidai wa daida. A nan mu 'yan arewa musamman jihohin North West an yi tamfarin ɗinmu da cewa mun fi kowa talauci a Najeriya.
Mhm. Mm. Na ne North West.
Kaga jihar Zamfara, jihar Yobe, jihar Jigawa, kaga mun shiga North East kenan da Yobe, an ce mun fi kowa talauci a arewacin Najeriya.
Mm.
Ba mu da masana'antu, ba mu da kaza, ba mu da kaza. To a nan ne yanzu tunda an yi da muna da talauci, to wannan abu an kawo shi ne don ya rage raɗaɗin talauci. To a gangaro da kuɗaɗen nan sauko ƙasa. Kowane gwamna ya tabbatar da cewa ya karɓo kasan jiharsa, a raba kuɗin nan daidai wa daida.
Na gane. Mhm.
Jan hankalin da ba muke yi kenan ba, saboda tunda an ce raɗaɗin da muke cikin tattalin arziki da ya zama ya yi crash, ana da tsadar abinci, ana da tsadar man fetur, to kuma an ware waɗannan maƙudan kuɗaɗen ne saboda a samu sauƙi.
Mm. Mm.
To lallai gwamnoni su yi tsaye da su karɓo haƙƙin jihohinsu. Rabon gado ake yi, ana rabo ne kuma based on population na mutanen ƙasa da kuma yawan talakawan ƙasa.
Na'am. Mhm.
To talauci a North West an ce ya fi yawa. To tun da an categorize ɗin a matsayin talakawa, to yanzu kuɗin talakawa ne za a fitar don magance raɗaɗin talauci. To a yi ƙoƙari a ga cewa an nemo jajirtattu wajen karɓar wannan kuɗaɗen.